Wato ina jin mamaki in ga wasu maza suna mamakin cewa ina tare da ita, ni nake ɗaukar ɗawainiyarta, ni na sata a makaranta na goma, amma kuma ta zo ta rabu da ni ta auri wani. Ko kuma muna soyayya da ita, ta zo ta bar ni, abun ya bashi mamaki, ta yaudare shi. You understand? Kana mamakin, wasu suna mamakin yanayi. Wato idan kana da female psychology, in Allah ya baka ilimin female psychology, ka fahimci cewa saboda mata suna da rauni, they are only loyal to their feelings. Abinda zuciyarsu ya raya musu ne suke bi. Mace ba misali kaman ka ɗauki ɗawainiyarta, ta je ta yi makaranta, you understand? Kai kake ɗaukan ɗawainiyar gidansu, babanta bai da jari, kai kake ɗaukan ɗawainiyarta. Last exam ɗinta a makaranta kai ka je ka rubuta mata. Ba ruwan mace wai da saka maka da abin da ka yi mata, ta saka mata da soyayya ta aure ka. As long as zuciyarta, feelings ɗinta ya nuna mata cewa wannan yanzu wanda ya zo gunta yanzu ya fi ka, to za ta rabu da kai. Za ta yi dumping ɗinka. Idan kuma mace ta tashi dumping ɗinka, ba za ta gaya maka cewa ni yanzu ba na son. Mace ba ta gaya wa namiji, mace ba a yi designing ɗinta ta gaya wa namiji cewa ba ta son ka ba. A'a, za ta kira ka, za ta karɓi wayanka, za ta ka ba ta kuɗi, za ta karɓi kuɗi, za ta komai za ta karɓa. Amma a mind ɗinta ta san wanda take tare da shi. Ta san cewa kuma mamanta ta san cewa yanzu ta canja ka, amma ba za a gaya maka ba. Za a karɓe ka, za a maka fara'a, za a nuna ana tare da kai a gidansu, za ka je gaisuwa, za a karɓi komai, za a nuna maka. Sai lokacin aurensu ya zo da wannan, to lokacin za ta ga ta fara maka, ta fara canja maka, ta fara canja maka. Idan ka gani kana so ka tambayi cewa me yasa ta yi maka haka, to lokacin idan ba ta so ta yi maka bayani, ta maka ƙarya, abin da za ta yi shine za ta yi blocking ɗinka. Za ta yi blocking ɗinka saboda me? Ba ta san cewa ba ta da gaskiya, ba wani hanyar da za ta yi maka bayani ka fahimta, to za ta yi blocking ɗinka ne. That is mace for you. Ita mace, she is only loyal to her feelings. Da zarar zuciyarta ya nuna mata cewa wannan ya fi ka, to ta barka kenan, ta koma gun wannan. You understand? Su suna da emotions, that is rauni. Duk mutum da aka ce maka yana da rauni, to zai iya komai, zai iya rabuwa da kai. Mata kaɗan ne wanda suka samu tarbiyya, zai wahala idan ka yi mata abu ta saka maka da soyayya ta aure ka. Mata kaɗan ne, su kaɗan ne. Amma yawanci mata, 90% na mata, as long as ta san cewa wannan ya fi ka, ya fi ka komai abin da take nema, wallahi za ta rabu da kai. Za ta bar ka, za ta koma gunshi. Understand? Amma idan mace ta wata 6 da ya wuce baya za ta rabu da kai, amma kai baka sani ba. Mu mata ba, idan mace ta tashi, ba kamar namiji ba, idan namiji zai rabu da ke za ki gane. Mace idan a satin da za ka rabu da ita, mace ta sani. Wallahi ta sani da yanayin da kake kiranta, yanayin komai ta sani. Already ta san cewa za ka rabu da ita, ta ce maza maza ta samu saurayi, amma ba ta gaya maka ba. Ta san yadda kake treating ɗinta, ta san cewa za ka rabu da ita. Amma idan mace za ta rabu da kai, ita shekara ma kuna tare da ita while ba ta son ka, amma kuma ba za ta nuna maka ba. Sai lokacin yayi ne za ga ta fara maka attitude, ta fara canja maka. Idan ka kira ba ta ɗauka ba, wani za ka ji call waiting, you understand? Za ta karanta maka excuses, tana maka ƙarya, ƙarya za ta ringa maka a wannan lokacin. Allah sa mu dace.